Wani abu sai a ƙasa ta Najeriya. Yayin da Majalisar Dattawan Najeriya ta yi amai ta lashe a kan ikirarinta na cewa ta ayyana tsohon manajin darakta na Hukumar Tacewa da kuma Samar da Man Fetur na Najeriya, wato NNPCL, Mr. Mele Kyari, wanda kwamitin kuɗi na majalisar suka ayyana shi a wanted, cewa a kamo shi, ko a mace ko a raye, domin ya zo gabansu ya ba su ba'asi a kan kuɗi da suke zargi an yi almundahana da su ko kuma an karkatar da su ta hanyar da ba bisa ƙa'ida ba a majalisar, wanda kuɗi ne na 'yan ƙasa domin a yi wa ƙasa aiki, ba wasu tsiraru su karkatar da su ba. Bayan ayyana wannan batu ne da kwamitin kuɗi na majalisa suka yi ƙarƙashin jagorancin shugaban kwamitin, wato Sanata Ibrahim Hassan Dankwambo, da membobin kwamitin su Adams Oshiomhole da sauransu. Hakan ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta da ma ƙasa baki ɗaya. Wannan ana cikin haka ne kwatsam sai ga majalisar ta sake sance kalaminta, yayin da ta ce ba da yawunta hakan ya kasance ba. Sannan maganar cewa an ayyana shi wanted, shi manajin darakta na NNPCL da ya gabata, wannan ta janye wannan batu, kana ba da yawunta aka yi ba. Yayin da suka nesanta kansu da abin da Adams Oshiomhole ya yi na cewa a kawo shi ko a mace ko a raye, wanda hakan ya jawo cece-kuce da kuma martani daga shi Adams Oshiomhole, yayin da yake cewa majalisa ta zama 'yar amshin shata a wannan karo ƙarƙashin jagorancinta da ake yi, wanda ya ce abu ne da bai dace ba. Yayin da masu hannu da shuni da kuɗaɗe suka zama shafaffu da mai wanda ba a hukunta su, yayin da suke barazana, ita majalisar take barazana wa sauran 'yan ƙasa da wanda ba su da kuɗi, wanda hakan ba daidai ba ne kuma ba adalci ba ne. Ya kamata a matsayin majalisa mai adalci ta kasance mai hukunta kowa da kowa, ba ta ware wasu kana ta hukunta su ba. Wannan ba adalci ba ne. Yayin da za mu saka muku bidiyo ku ji furucin da shi Senator Adams Oshiomhole ya yi, wanda ya soki majalisa da kuma shugabancin majalisa cewa ba sa adalci, wanda kuma abin da shi manajin darakta ya yi wanda ya gabata na NNPCL Mele Kyari ba daidai ba ne, kasancewar hukumar majalisa ta gayyace shi har sau 9 bai zo ba. Wannan kuma rashin mutuntawa ne. Hakan kuma da ya yi shi ne adalci na a gayyato shi a kawo shi ko da ƙarfi ya zo gaban majalisa domin majalisa ta ladabtar da shi, a nuna masa cewa ya yi kuskure kuma akwai na gaba da shi. Amma da yake yana da kuɗi, hakan ba zai yiwu ba. Hakan tana faruwa ne kawai akan talakawa marasa ƙarfi.
Declare that no Senate committee shall purport to issue, authorize, or execute a warrant of arrest, authorize or execute a warrant of arrest, except in strict compliance with the provisions of the Legislative House's Powers and Privileges Act, and with the approval and authority of the President of the Senate. 3, dissociate the Senate of the Federal Republic of Nigeria from comments attributed to distinguished Senator Adams Aliyu Oshiomhole, describing NNPC, among other statements, as a bunch of criminals and thieves, and clarify that such remarks do not constitute the official position, finding, resolution, opinion, or determination of the Senate. Would discountenance the purported arrest, warrant of arrest issued by the Public Accounts Committee on Wednesday, the 10th day of June 2026. I so submit.
Now, my choice of words, even in matters of murder, if you can establish that you acted under extreme provocation, the court will take a second view. This Senate, under your leadership, was being attacked. Our collective integrity was called into question. You were accused of nominating your children to work in NNPC. And here we're asking questions about 210. But what I want every member of the House to hear is that two issues. But NNPC claim over 107 million was in banks that have been liquidated.
Without listing the name of the banks. Second, that about 103 trillion naira was by drivers and tankers that carry product of NNPC and they cannot account for it. Sir, I have a duty to the Nigerian nation first. And may God punish me anytime I knowingly allow my responsibility to be compromised by people who think they have money. That is why I said, among other things, that the laws of the Senate will be meaningful when we use it to deal with people who have money, who are lions, not when we harass innocent, poor civil servants. I said so. Now, with regards to my use of the word thieves, I acted under provocation because your distinguished members were being attacked unjustly. Unjustly. And I thought I have a duty to defend all of us. Under extreme provocation that a man who cannot account for 107 trillion he claimed I deposited in various banks that have gone into liquidation. He did not name the banks. He did not name the amount. And the auditor said, this is not correct. Not my opinion. That is the auditors. 9 times on your authority, we invited them. 9 times he did not show up. So is that embarrassment to me or to